Yaƙin da ake gwabzawa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran yana ci gaba da zafafa bisa rahotanni daga gidajen talabijin da manyan jaridun duniya da kuma manyan masu fashin baki na wato siyasar diflomasiyar duniya, harkokin tsaro da harkokin tattalin arziki. A yau kusan wannan rikici tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran yana cika kusan kwana 18 da ɓarkewa. Kuma rikicin da ke tsakanin ƙasashen nan biyu, ko mu ce tsakanin ƙasashen nan uku, wato ƙasar Amurka da Isra'ila sun yi ƙawance sun kai hari kan ƙasar Iran, kuma ƙasar Iran tana mayar da martani tare da kariyar kanta. To wannan rikici yana ci gaba da ɗaukan wani sabon salo, inda ya shiga wani sabon mataki daga jiya zuwa yau mai hatsari, bayan da wato aka kashe babban jami'in tsaro na ƙasar Iran, Ali Larijani. Ali Larijani wato babban jami'in tsaron ƙasar Iran ne, wanda kuma wato muryarsa ta yi amo tun ɓarkewar wannan yaƙi, ko kuma mu ce tun kafin ɓarkewar wannan yaƙi shekaru da dama fiye da 10, yana ɗaya daga cikin manyan muryoyi na manyan wato jagororin ƙasar Iran wanda suka tsaya tsayin daka wajen kare manufofin ƙasar Iran, kuma suke mayar da kausasan martani ga ƙasar Amurka da Isra'ila da ƙawayensu na yammacin Turai. So da haka wannan lamari ya haifar da martani mai tsauri daga ƙasar Iran tare da ƙara bayyana rabuwar kai a siyasar cikin gida ta Amurka. Wato ƙasar Iran ta mayar da martani mai tsauri kan wannan al'amari, musamman yadda ta ce lallai jinin waɗannan manyan mutane da aka kashe mata ba zai tafi a banza ba, ko da bayan an yi sulhu ne, lallai za ta ɗau fansa. A rubuta a aji. A kuma cikin gida, wato ƙasar Amurka, Amurka suna ta zanga-zanga da nuna ƙin jinin wannan yaƙi da ƙasarsu ko gwamnatin shugaba Trump ta shiga. Suna nuna cewar wannan yaƙi yaƙi ne kawai da ake yi domin kare muradan Isra'ila, amma Amurka ba ta da buƙatar wannan yaƙi. Saboda haka a yau wannan shiri namu za mu yi cikakken nazari da fashin baki ta hanyar wato duba abubuwan da suka faru. Banda wannan labari na wato kashe Ali Larijani, za mu duba yadda ƙasar Iran ɗin ta mayar da martani bisa kisansa. Za kuma mu ga yadda wani jami'in tsaro na ƙasar Amurka shi ma ya yi wato ya yi murabus daga zama wato ɗaya daga cikin manyan jami'an tsaro masu ba da umarni a wannan yaƙi da ake tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, inda ya bayyana cewar wannan yaƙi da ake da ƙasar Iran, wato Amurka tana yin sa ne bisa haramtacciyar hanya, kuma bai ga dalilin da za a ci gaba da yaƙin ba. Don haka shi dai ya sauka da kujerarsa kuma ya miƙa wa shugaba Trump wato takardar wato yin murabus ɗinsa. So da haka za mu duba akan waɗannan labarurruka da kuma sauran batutuwa ma, duk za mu duba su a dangane da wannan sabon yanayi da yake ta wakana dangane da wannan yaƙi. Za mu yi kuma wannan fashin baki ne namu kamar yadda muka saba ta mahangar siyasar ƙasa da ƙasa, sannan ko mu taɓa tarihi, duk domin dai wato mu bawa fashin baƙin namu ma'ana mai kyau yadda masu sauraron mu za su fahimci yadda inda aka dosa. So da haka da farko sai mu duba mu ga wato shi wannan Ali Larijani ɗin, wato me muhimmancin Ali Larijani a tsarin siyasa ko shugabanci na ƙasar Iran, kuma me rasuwarsa ke nufi ga ƙasar Iran. To wannan wato al'amari ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci mu duba shi, domin shi Ali Larijani yana daga cikin manyan jigajigan tsarin siyasar ƙasar Iran, musamman a ɓangaren tsaro da diplomasiya. Ya taka rawa wajen haɗa tsofaffin shugabanni masu tsaurin ra'ayi da sababbi masu sassauci na ƙasar Iran. Wato yana da matuƙar tasiri kenan wajen haɗa kan shugabannin Iran a siyasar cikin gida, domin ita Iran akwai shugabanni masu tsauri, akwai kuma masu sassauƙar ra'ayi. So da haka ya sha taka rawar gani wajen wato haɗa kan shugabannin Iran sosai da sosai. So da haka a siyasar cikin gida yana da matuƙar wato tasiri. To amma rasuwarsa na iya haifar da gibi a tsarin yanke shawara na cikin gida na ƙasar Iran, musamman ganin cewa yana daga cikin masu daidaita ra'ayoyi a cikin gwamnati wanda ake girmamawa kuma ake ba mutunci sosai. So da haka wannan na iya haifar da rikicewar shugabanci a tsarin ƙasar Iran lallai da sosai. Shi yasa masana da dama, musamman waɗanda suke wato goyon bayan ƙasar Iran, a irin fashin baƙin da suka yi suka cuta.
Dangane da wato rashi da aka yi na wannan Ali Larijani ɗin, babban jami'in tsaro na ƙasar Iran. To idan muka duba kuma a mahangar masana wato alaƙar ƙasa da ƙasa da tarihi irin su Graham Allison, sun ce irin wannan yanayi na iya jawo rikicin cikin gida a tsarin gwamnati. Wato in aka samu gibi na mutum mai faɗa a ji, yakan buɗe wata ɓaraka. Saboda haka ƙasar Iran, gaskiyar magana, ta samu babbar ɓaraka dangane da wannan kisa da aka yi wa Ali Larijani. Kuma dole ne ƙasar Iran ɗin ta yi mai yiwuwa wajen ga kawo wato wanda zai maye gurbinsa, mutum mai kwarjini irin Ali Larijani kuma mai iya faɗa a ji a yanayin matakin da yake takawa. Sannan kuma sai mu duba mu ga ita Isra'ila me yasa ta wato zaɓi ta kai hari kan Ali Larijani, wato ta kashe shi. Shi ma me yasa ya shigo cikin wato manya-manyan mutanen da ƙasar Isra'ilan ta nemi rayuwarsu? Domin bayan kashe Ayatollah Ali Khamenei a matsayin jagoran na ƙasar Iran, babu wani babban jami'in gwamnati da ƙasar Isra'ila ta kashe sai Ali Larijani. Yanzu shine na biyu a cikin manya-manyan jagororin Iran. To me yasa suka zaɓi Ali Larijani? To shi ma wannan al'amari za mu ga cewar Isra'ila na kallon manyan shugabannin tsaro na ƙasar Iran a matsayin ginshiƙai na ƙarfin tsaron ƙasar Iran. Don haka kisan Larijani a gurin ƙasar Isra'ila wani yunƙuri ne na rage ƙarfin tsaron Iran, ƙarfin tsaron shugabancin Iran, ƙarfin faɗa a jin ƙasar Iran. Saboda wannan wato Ali Larijani ɗin nan wato yana da matuƙar tasiri a siyasar ƙasar Iran. Mutum ne muhimmi wanda yake yana taka rawar gani sosai wajen bawa ƙasar Iran kariya da kuma tsare-tsare wanda da take bin su kuma buƙata take biya. So da haka shi wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ita ƙasar wato Isra'ilan ta ga cewar kisan Ali Larijani to wani babban yunkuri ne daga gare ta na rage ƙarfin wato ƙasar Iran. So da haka in muka dubi ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa na international relations, za mu ga cewa wannan yayi kama da manufofin da ake kira da decapitation strategy, wato kashe shugabanni domin raunana tsari na wata ƙasa. Wato in ana rigima da wata ƙasa, to wata ƙasa in ta ɗauki wannan tsarin na decapitation strategy, shine wato za ta dinga targeting ɗin, za ta dinga kai hari kan wato manya-manyan ƙasar wadda take yaƙi da su, kamar yadda Isra'ilan yanzu da Amurka suke ta yi. Suna rigima da Iran, amma suna ta ƙoƙarin kashe shugabannin Iran wanda suke ganin su ne ƙashin bayan duk wannan tsaurin idon da ƙasar Iran take musu a tunaninsu. Don haka ne ƙasar Isra'ila, musamman ƙasar Isra'ila, ta daɗe wato tana kashe manyan shugabanni na ƙasar wato Iran. Har ma cikin shekara ta 2020 ko mu ce 2021, wato ƙasar Isra'ila ta kashe babban kwamandan soja, wato General Qasim Soleimani, wanda ake ganin yana ɗaya daga ciki ko kuma a tarihin Iran, Jamhuriyar Musulunci ta Iran, tun daga shekara ta 1979 ba taɓa yin jagoran soja, ƙasaitaccen soja, masanin tsaro irin Janar Kasim Suleimani ba. So da haka ƙasar Isra'ila da ta auna ta hango ta ga cewar rayuwar Kasim Suleimani babbar barazana ce gare ta, don haka ta farmake shi kuma ta yaƙe shi, ta kai masa mummunan hari a wata ziyara da yake cikin ƙasar Iraki, inda a nan ta kashe shi. Sannan kuma ƙasar wato Isra'ila an zargi cewar mutuwar shugaban ƙasar wato Iran, ɗaya daga cikin shugabannin ƙasar Iran masu tsauri kuma masu farin jini wanda ake ƙauna kuma suke ƙoƙarin wato ciyar da Iran gaba sosai, wato shugaban ƙasar Iran na wannan lokaci Ibrahim Ra'isi, wato ana zargin ƙasar Isra'ila ce ta shirya kutungular kashe shi. Sakamakon ne wato ya hau jirgin sama na shugaban ƙasa ya tafi ziyara ƙasar Azerbaijan. To a nan aka kuma lokacin kafin a hau jirgin suka shirya masa kutungula, aka lalata wasu injina na jirgin. Bayan jirgin kuma ya tashi, da ƙarshe da ya faɗo, a nan suka yi hatsarin jirgin sama, shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi ya rasu. So da haka ana ganin ƙasar Iran ma tana da hannu, a ƙasar Isra'ila tana da hannu cikin kashe shugaban ƙasa Ibrahim Ra'isi. So da haka wannan al'amari wato ƙasar Isra'ila tana ta yin sa ne na kashe manyan ƙasar Iran domin ta raunana tsarin shugabanci da tsarin ƙarfin shirya yaƙi na ƙasar Iran. So da haka wannan shi ne. So da haka sai mu ga kuma to ita ƙasar Iran Wato wani irin martani ta mayar, kuma wani irin abu ta ce za ta ɗauka za ta yi? To kaga za mu ga cewa lallai Iran ta girgiza matuƙa. Iran an mata illa, maganar gaskiya kenan. Ni dai a mahangata ta irin fashin bakin da zan iya faɗa, an yi wa ƙasar Iran illa, an kashe mata manyan jagorori, maganar gaskiya. Sai dai ƙasar Iran tana da wani tsari: idan da akwai jagora ɗaya, to lallai akwai kuma ire-ire irensa wanda aka tsara su a tsarin shugabanci da suke bin bayansa, wanda za su iya gadarsa, sun fi mutum 100. Duk wani irin mataki, duk wani irin wato mataki na shugabanci na Iran yana da wannan tsarin. Saboda haka idan an kashe Ali Larijani kenan, akwai irin Ali Larijani sun fi 100 wanda za su yi. In an kashe wannan, wannan zai ɗauka. In an kashe wannan, wannan zai ɗauka. Saboda haka Iran ta yi wannan tsari saboda ɗorar da tsarin shugabancinta. To amma zuwa yanzu Iran ɗin ta fara harba makamai masu linzami masu ɗauke da abin da ake kira da warheads, wato manya-manyan kayuwa masu hatsari da yawa zuwa cikin ƙasar Isra'ila. Kuma wannan ya nuna sabon matakin fasaha da Iran ke da shi a fannin makamai. Don haka a siyasar deterrence, wato a ilimin siyasar ƙasa da ƙasa na international relations, wannan mataki yana nufin aika saƙo mai ƙarfi ga abokan gaba, wato su Isra'ila kenan. Saboda haka ita wato ƙasar Iran kuma ta jaddada cewar wato jinin jagororinta, tun daga kan Ayatollah Ali Khamenei da sauran shugabanninta da Isra'ila ta kashe musu, ba za su tafi a banza ba. Kuma ko an yi sulhu, ita ƙasar Iran ta ɗau alwashin ko ana zaune lafiya za ta dinga bin diddigin kisan da aka yi shugabanninta, kuma za ta rama ko ba daɗe ko ba jima. Saboda haka wato kaga kenan wannan al'amari ya buɗe wani gibi babba, wanda yanzu haka ƙasar Iran ɗin tana ta farautar ran Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu. Don haka ne yanzu shugaba Benjamin Netanyahu ya yi ɓuya matuƙar ɓuya, har ma a konari da aka yi ake zaton ko an kashe shi, daga baya dai ta bayyana ba a kashe shi ba. So da haka Iran tana kai hare-hare duk inda take tunanin wato Benjamin Netanyahu yana nan. Saboda haka Benjamin Netanyahu ya yi ƙarancin fitowa bayyana jama'a a yanzu, ya ɓuya. Ko jawabai zai karanta, yana karanta ne a irin gidajen nan na ƙarƙashin ƙasa, bunkers, kuma yana ƙoƙarin kiyaye fitowa bainar jama'a saboda irin yadda ƙasar Iran ɗin take ƙoƙarin kai masa hari a wannan yanayi. So da haka ƙasar Iran ta tabbatar da cewar za ta ɗau martani, za ta ɗau kuma tsatsauran ra'ayi. Kuma yanzu haka ta ci gaba da harba wato nau'ikan makamai masu ƙarfi wanda bata yi amfani da su a baya ba, wato makaman multi warhead wanda suke iya rikitar da tsarin kariya na abokan gaba. Wato wasu irin makamai ne masu linzami da Iran ɗin take kera take harbawa. Wato duk yadda aka kai aka kaɓo su, sai kaga an kasa kakkaɓo su, har sai sun je sun dira inda suke so sun kai hari. To saboda haka irin wannan makamai da Iran ɗin take harbawa yanzu sakamakon kashe Ali Larijani, hakan yana ƙara yiwuwar kai hari cikin nasara. Kuma wannan yana cikin dabarun abin da ake kira da strategic deterrence ɗin a siyasar tsaro ta wato duniya. To sai mu ga cewar kuma wato akwai yiwuwar rikicin nan ya zama yaƙi mai faɗi kamar yadda ake ta hasashe, tunda dai yanzu rikicin nan faɗin yake yi. Ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila suna ta faɗaɗa yaƙin nan, ƙasar Iran kuma tana ta ƙoƙarin bin faɗin yaƙin domin kare muradanta, kare mutuncinta da kuma mayar da martani. To za mu ga cewa lallai akwai yiwuwar hakan, wato yaƙin nan tsakanin Amurka da ƙasar Iran ya faɗaɗa, musamman idan aka ci gaba da kai hare-hare ga juna, musamman ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila yadda suke kai hare-harensu, musamman yadda suke kashe jagororin ƙasar Iran. Wannan al'amari ɓatacce ne. Ko da Iran ta so ta yadda a sulhu, wannan abin zai sa ta ƙi yadda da sulhu. Babu dalili da za a dinga zubar da jinin jagororinta, muhimman mutane masu ilimi, jagorori cikakku, wanda duk duniya kowace ƙasa ta sami irinsu za ta yi alfahari. Amma Isra'ila, Yahudawan Isra'ila suna kashe manyan mutane irin waɗannan. So da haka wannan kaɗai zai iya faɗaɗa wato rikicin. Sannan ita ma yadda ƙasar Iran ɗin take mayar da martani da ci gaba da kai hare-hare a kan ƙasashen Gulf na Larabawa irin su Saudi Arabia, su Qatar, su Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Kuwait da sauransu, shi ma wato babban al'amari ne wanda zai ci gaba da wato hargitsa yankin Gabas ta Tsakiya da ci gaba da faɗaɗa yaƙin.
Aka ya to don haka ne za mu ga cewar ma muka dubi misali na tarihi, za mu ga wannan rikici na yaƙin Amurka da ƙasar Iran ya yi kama da irin yadda yaƙe-yaƙe, musamman irin yaƙin duniya na farko ko na biyu suka fara. Misali, rikicin yaƙin duniya na farko ya fara ne da ƙanana ƙananan hare-hare wanda ake ganin ba za su zama wani abu ba, da ƙarshe suka girmama suka zama abin da suka zama. Haka kuma yaƙin duniya na biyu, wato ya zama yaƙi ne da kaɗan da kaɗan. Misali, kamar yadda abin da Hitler ya dinga yi na mamaye ƙasashe maƙota, yana haɗe su da ƙasar Jamus a matsayin ƙasarsa. Ana kuma lallaɓa Adolf Hitler a wannan lokaci akan ya daina, har Adolf Hitler ya kai matsayin da fa dole sai dai a yi yaƙi da shi. Saboda haka ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila suna ta buɗe wannan yaƙin. Kuma ƙasar Amurka, kamar yadda ake ta jin batu na maganganun shugaba Donald Trump, yana ta gayyato ƙawayen Amurka, ƙasashe musamman na ƙungiyar tsaro ta NATO, akan su shigo yaƙin nan. To daga lokacin da ƙungiyar tsaro ta NATO ta shigo wannan yaƙin, to kuma manyan ƙawaye na ƙasar Iran su ma fa za su shigo wannan yaƙin. To wannan shine ake kira kuma da yiwuwar kenan ɓarkewar yaƙin duniya na uku. To idan muka aje wannan batu na ƙasar Iran, musamman kisan wato Ali Larijani, babban jami'in tsaron ƙasar Iran, sai mu koma can Amurka. Za mu ga akwai Joe Kent, wato wani daga cikin manyan jami'an tsaron Amurka, jagororin shirya tsarin tsaro na Amurka, wanda ya yi wato murabus, ya miƙa takardar murabus ɗinsa ga shugaba Trump a jiya. To sai mu ga murabus ɗinsa me yake nufi a siyasar Amurka. To murabus ɗin Joe Kent ya nuna rabuwar kai cikin gwamnatin Amurka kenan. Ya bayyana cewa yaƙin da Amurka take yi da Iran ba shi da cikakken dalili na tsaron ƙasa. Wannan ya nuna rashin jituwa kenan cikin manufofin ƙasa na Amurka. Wato wannan yana nuna gibi a cikin jagororin yaƙin da shi shugaba Trump ya haɗa suke yaƙar ƙasar Iran. Da yawa, ba iya Joe Kent ba ne, rahotanni sun nuna akwai jagorori da yawa na tsaron Amurka da suke nuna cewar wannan yaƙin ya kamata a bar shi, kuma ya kamata ƙasar Amurka ta janye daga wannan yaƙi. Musamman suna wato kafa hujjar cewar babu dalilin yaƙar ƙasar Iran. Har zuwa lokacin da aka fara kai Iran hari, Iran bata nuna alamun za ta iya zama wata abar tsoro ko kuma abin haɗari ga ƙasar Amurka ba, ta kai wannan matakin da Amurka za ta iya kai mata hari ba. Suna fassara cewar wannan duk kutun gwilar ƙasar Isra'ila ne. Ƙasar Isra'ila ce take tsoron ƙasar Iran, saboda haka ba za ta iya yaƙar ƙasar Iran ba. Yaya za ta yi shine wato ta gayyato Amurka ta shirya kutun gwila da munafurce munafurce da Amurka za ta yarda da su har ta afka ƙasar Iran da haɗin gwiwar Isra'ila. Don haka ne Amurkawa da jagororinsu suke kallon wannan yaƙi ne da Amurka take yi a maimakon Isra'ila. Isra'ila ake wa yaƙi. Shi sa wani ɗaya daga cikin jagororin Amurka yake cewa wato Isra'ila ta rasa a shugabannin da aka yi na Amurka, duk bata samu wanda zai mata irin wannan aiki ba sai shugaba Trump. Shine wato lalacewarsa ta kai har wato ƙasar Isra'ila za ta iya amfani da shi domin ya kai hari kan ƙasar Iran. Saboda haka wannan dai wato murabus na shi wato Joe Kent ya nuna wato rarrabuwar kai wajen jagororin ƙasar Amurka, gaskiyar magana, akan wannan yaƙi. Haka kuma akwai wato rabuwar kai cikin jam'iyyar Republican ma ta ita kanta ƙasar Amurka, wato jam'iyya mai mulki, jam'iyyar shugaba Donald Trump. Domin kun san cewa shugaba Donald Trump ɗan jam'iyyar Republican ne, akan ta ci zaɓe. To a cikin jam'iyyar tasa ma akwai jagorori wanda ba sa goyon bayan wannan yaƙi, wanda ake ganin ya kamata su goyi bayan yaƙin, amma ba sa goyon baya saboda hujjoji da suka bayar masu ƙarfi na cewar wannan yaƙi bai kamata ba. Misali, wannan rarrabuwar kai tsakanin masu goyon bayan yaƙi da masu adawa da ita wato ta yi ƙarfi magana gaskiya. Mutane kamar su irin su Rand Paul, sanata ne muhimmi wanda yana cikin manya-manyan sanatocin Amurka, musamman na jam'iyyar Republican, wanda suke ƙaurin suna, suke iya fitowa su yi maganganu, ana jin muryarsu sosai. Ya nuna adawa da wannan yaƙi. Ya ce wannan yaƙi Amurka asara take, ya kamata Amurka ta yi karatu na tarihi, ta waiwayi baya, irin yaƙe-yaƙe irin wannan, wani irin yaƙe-yaƙe ne ta shiga wanda wato suka biya mata buƙata yadda take so. Ya ƙara da cewar ƙasar Amurka ya kamata ta yi nazarin tarihi, yawan shige Yawan shiga yaƙe-yaƙe yana ƙara wa ƙasar rauni. Da yawa dauloli sun faɗi, sun rushe sakamakon yawan shiga yaƙe-yaƙe da ƙasashe tun a zamanin baya, ba a zamani irin wannan ba na ci gaban duniya. So da haka yanayin wannan maganganu da ake samu na musayar ra'ayi a cikin Amurka yana iya shafar siyasar cikin gida da kuma zaɓe mai zuwa na Amurka. Sau da haka sai mu ga to kuma me wannan rikici ke nuna game da tasirin Isra'ila kenan a Amurka, domin ana zargin tsarin Isra'ila a Amurka ya yi ƙarfi, kuma ƙasar Isra'ila dai ita take juya ƙasar Amurka. To kamar yadda ake ta faɗa, wasu na ganin akwai tasiri wanda ƙasar Isra'ila take da su masu yawa a cikin manufofin ƙasar Amurka, kuma wannan ya fito fili a kalaman Joy Kent, shi wannan babban jami'in tsaro da muka ce muku ya yi murabus, ya ba da takardarsa ta murabus a jiya. Wato a cikin takardar da ya rubuta ya ba da dalilai na cewar wato ƙasar Amurka ta koma, wato ƙasar Isra'ila ce take juya akalarta sai yadda ƙasar Isra'ila ta yi da ita. Saboda haka manufofin Amurka sun cakuɗe kenan da manufofin ƙasar Isra'ila, kamar shi yadda Joy Kent ɗin ya faɗa. To amma sai dai a siyasar duniya irin wannan tasiri abu ne da aka saba gani, wato wata ƙasa takan iya yin tasiri akan wasu ta ƙasa, musamman a da ƙasashen yammacin Turai irin wato Amurka, Ingila, Birtaniya da kuma irin su Faransa sun sha yin tasiri akan manufofin Amurka, kuma Amurkan ta sha kare muradansu ta yi yaƙi a maimakon su. Haka su ma sun sha yin kare muradan Amurka su yaƙi a maimakon ta. Saboda haka yanzu ma dan Amurka ta kare muradan Isra'ila, wato wasu masana harkokin diplomasiya, harkokin tsaro da tattalin arziki da siyasar duniya suna kallon Amurka dan ta yaka ba faɗowa ta ba, wato ai Isra'ila ma tana yi mata magani muhimmi, domin ita ce babbar karyar farautar ta a yankin Gabas ta Tsakiya, kuma muradan Amurka, Amurka tana cimma muradanta ne cikin sauƙi kasantuwar Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya. Saboda haka wato wannan alaƙa ta Amurka da ƙasar Isra'ila wato shiri ne irin abin da Hausawa suke cewa ban gishiri in baka manda, ko cuɗe ni in cuɗe ka, kowace ƙasa tana amfana da haka. So da haka kamar yadda masana siyasar duniya suka faɗa, irin wannan tsari to ba abu ne sabo ba, an saba ganin sa tsakanin ƙasashe da ƙasashe. A dangane da haka wannan ba wani sabon abu ba ne gaskiyar magana. To amma sai mu ga wato wane tasiri wannan rikici ke da shi ga hukumomin tsaro na Amurka, kamar yadda aka fara samun ɓaraka ta yin murabus ɗin jagororin tsaro na Amurka. To gaskiyar magana akwai damuwa cikin hukumomin leƙen asirin Amurka. Wasu na ganin yaƙin zai iya haifar da rikici mai tsawo. Don haka ne ma masana suka yi gargaɗin Amurka cewa irin abin da ya faru a Iraki, yaƙin Iraki, zai iya faruwa da Amurka ko yaƙin Afghanistan. Wato hukumomin leƙen asirin Amurka da kuma masana sun ba shugabancin Donald Trump shawarar cewar ya yi nazari na tarihi. Amurka ta shiga yaƙi misalai irin na su Afghanistan da Iraki, kuma buƙata bata biya ba. Amurka ta watsar da dukiyarta da tattalin arzikinta, an kashe mata zaratan sojoji, kuma dai Amurkan haka ta shiga wannan ƙasashe ta fito ba tare da ta cimma muradanta cikakku ba. Kuma ga shi yau kamar Afghanistan, Taliban ɗin nan dai da Amurka ta je ta yaƙa, Taliban ɗin kuma yanzu su ne suka dawo suke ci gaba da mulki a cikin ƙasar Afghanistan. Amurkan ta shiga ta lalata komai, ta kuma lalata kuɗaɗenta, ta an kashe mata sojoji, buƙata kuma bata biya ba. Haka a Iraki, yau Iraƙin Amurkan bata ciki, kuma bukatun Amurkan kusan ba su ci gaba da biya a Iraƙin ba, saboda Amurkan bata ga wato dalilan ma ci gaba da zama a Iraƙin ba. Saboda haka ana ba da misalai da yawa irin wannan cewar Amurka ya kamata ta yi taka tsantsan, wannan yaƙi bai kamata ya zama yaƙi wato da za a ci gaba da yinsa ba. Saboda haka sai kuma mu duba a ƙarshen wannan fashin baki namu, menene hasashe da zai iya faruwa akan wannan yaƙi ko? So da haka a irin hasashen da za mu iya yi shine rikicin nan na iya ɗaukar lokaci mai tsawo kamar yadda alamu suke nunawa. Ana iya samun yarjejeniya ko kuma ci gaba da faɗa, duk hakan zai iya yiwuwa idan muka kafa hujja da masana irin su wato masana yaƙin cacar baka.
Wannan lamari zai iya zama kamar yaƙin cacar baka ne, wato rikici mai ɗorewa ba tare da cikakkiyar nasara ba. Wato za a yi ta ja in ja tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka. Ko da an yi sulhu an ɗan takaita yaƙin dai, wannan rikici na ja in ja tsakaninsu zai ci gaba, saboda akan wato rigimar da suke akan abin da yake zai wahala kowa ya iya samun biyan buƙatarsa ne. So da haka abubuwan da ke faruwa suna nuna cewa rikicin Iran da Amurka dai da Isra'ila ya wuce ƙarfin soja kawai, ya shiga cikin siyasar cikin gida, diplomasiya da kuma dabarun tsaro na duniya. Musamman yanzu kisan Ali Larijani da martanin ƙasar Iran sun ƙara nuna cewa wannan rikici na iya zama mai tsawo da rikitarwa, inda kowane ɓangare ke ƙoƙarin cimma muradansa ta hanyoyi daban-daban kamar yadda muke gani. So da haka wannan yaƙi dai, gaskiyar magana, ni a fahimta ta zai iya wuce wato tsawon lokacin da ake hasashen zai ƙare. Ko da zai iya ƙarewa ƙanƙanin lokaci, amma zai iya haura yanayin tsawon lokacin da ake wato tunani, musamman yadda Amurka da Isra'ila suke ƙara buɗe wani babi na wannan yaƙi, musamman kan irin wannan kisa da suke wa jagororin Iran irin su wato Ali Larijani, babban jami'in tsaron ƙasar Iran. To wannan dai shine a taƙaice. Saboda haka komai dai zai iya faruwa kuma komai zai iya wakana, amma za mu ci gaba da bibiyar al'amurorin nan, kuma za mu ci gaba da yi wa jama'a fashin baki akan yadda abubuwa suke wakana.